A sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da suke fitowa kai tsaye daga jamhuriyar ƙasar ta Nijar. Yayin da dai tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum ya yunkurin tserewa daga fadar shugaban ƙasa a bisa irin halin da yake ciki sakamakon kifar da gwamnatinsa da sojoji suka yi a jamhuriyar Nijar, wanda dai da dama suka fara tunanin cewa tabbas wannan yunkurin gudun Muhammadu Bazoum yana yunkuri ne kamar da juyin kamar su ake a yi wa Janar Abdurrahman Tchiani juyin mulki, sakamakon ƙasashe da dama a duniya sun yi Allah wadai da kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum. Kuma kazalika shi ma dai Muhammadu Bazoum har yanzu dai ya ƙi ranta bano a takardar murabus domin ya miƙa wa Abdurrahman Tchiani ragamar shugabancin ƙasar ta Nijar, wanda hakan yasa har yanzu ake tsare da shi. Kuma kazalika shi ma Bazoum yana ji a ransa cewa har yanzu dai shine shugaban ƙasar ta Nijar, wanda dai da ya samu damar tserewa to da Allah ne kaɗai ya san me zai iya faruwa a jamhuriyar Nijar, musamman ma da yadda ƙasar Faransa ta ƙi jinin sojojin da suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum, wanda ake tunanin hakan zai iya tallafa wa ƙasar ta Faransa su haɗa kai da Muhammadu Bazoum domin ƙaddamar da wasu abubuwa a jamhuriyar Nijar da kifar da gwamnatin sojoji da kuma dawo da Muhammadu Bazoum kan karagar mulki. A sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da dai muka haɗo muku su a daidai wannan lokacin. Kuma kazalika dai masu sauraro, a ƙarshen wannan rahoto za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. A bisa alamu dai 'yan Nijar sun nuna ba sa ƙaunar Abdulrahman Tchiani sauka da kan karagar mulki, kuma kazalika ba sa ƙaunar a dawo da Bazoum kan karagar mulki, duk da dai 'yan Nijar ɗin su ne dai suka dangwala wa Bazoum ƙuri'a. Shin masu sauraro, a raku tunanin menene dalilin da yasa 'yan Nijar a yanzu suka nuna ba sa goyon Muhammadu Bazoum, suna goyon bayan Janar Abdulrahman Tchiani, duk da a baya su ne dai suka dangwala masa ƙuri'a? Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha ta mai albarka, na so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Sanarwar wacce kakakin majalisar CNSP Colonel Major Ahmadu Abdurrahman ya karanta a gidan talabijin RTN mallakar gwamnati a wajejen ƙarfe 11 na daren jiya Alhamis, ta zo a wani lokacin da 'yan Nijar suka kagu su ji zahirin abubuwan da suka wakana a tsakanin fadar shugaban ƙasar ta Nijar da unguwar Tchangari da ke ƙwaryar birnin Yamai, inda aka waye gari da ƙarar bindigogi.
3 heures du matin, le président déchu Mohamed Bazoum, accompagné de sa famille, ses deux cuisiniers et deux éléments de sécurité, a tenté de s'évader de son lieu de détention.
Ya ce a wajejen ƙarfe 3 na daren Laraba wayewar Alhamis, hambararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da iyalinsa da ke samun rakiyar masu dafa masa abinci su biyu da wasu jami'an tsaro biyu ya yi yunƙurin tserewa daga inda ake tsare da shi. Yunkurin wanda bai yi nasara ba, an kitsa shi ne akan wani tsarin da ke nunin wata mota na jiran su a kewayen fadar shugaban ƙasa don kai su inda aka yi mahaɗa, wato wani allon tallace-tallace da ke unguwar Tchangari ta ɓangaren arewacin birnin Yamai. Daga nan kuma an tsara ficewa da su zuwa wani wuri inda jirage biyu masu saukar angulu mallakar wata babbar ƙasa ke jiran su don kai su birnin Kebbi a tarayyar Najeriya. Sai dai jajircewar jami'an tsaro ta ba da damar daƙile wannan yunkuri na tayar da hankalin Nijar.
Les principaux auteurs et certains de leurs complices ont été arrêtés.
Sanarwar ta ƙara da cewa kawo yanzu an kama waɗannan mutane da waɗanda suka haɗa kai da su, kuma tuni aka sanar da alkali mai shigar da ƙara, wanne a take ya ƙaddamar da bincike.
La situation est sous contrôle.
An waye garin jiya Alhamis 19 ga watan Oktoba cikin yanayin rudani sakamakon rashin sanin takamaiman abin da ya faru, bayan da dogaran fadar shugaban ƙasar Nijar suka kai samame a unguwar Tchangari da ke ƙwaryar birnin Yamai da sanyin safiya, inda aka yi ta harbe-harben bindigogi kafin daga bisani wasu rahotanni su danganta lamarin da wani abin da ya wakana a fadar shugaban ƙasa. Sule Mumuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Tsohon shugaban ƙasar ta Nijar wato Muhammadu Bazoum dai ya yi yunƙurin tserewa ne zuwa ƙasar ta Najeriya. Muhammadu Bazoum dai yana sa a ransa cewa tabbas in ya shigo ƙasar ta Najeriya ya riga da ya tsira, kuma kazalika zai samu mafita, kuma kazalika za a ba shi cikakken kulawa ya je duk inda yake so a faɗin duniya, saɓanin irin yadda sojojin da suka kifar da gwamnatinsa suke tsare da shi, wanda kuma har yanzu dai Muhammadu Bazoum ɗin ya kiran taɓa hannu akan takardar murabus. Har yanzu dai yana ganin cewa shine dai shugaban ƙasar Nijar mai iko wanda al'ummar ƙasar suka zaɓa. Sai dai kuma wani abu saɓanin haka wanda ke ƙara nuna a ƙasar ta Nijar, Dubbannin 'yan Nijar dai su ne dai suka zaɓi Muhammadu Bazoum, amma kuma jim kaɗan dai bayan da sojoji suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum, sai al'umma da dama kusan kaso 90 cikin 100 na ƙasar ta Nijar suka koma suna goyon bayan Abdurrahman Tchiani. Shin masu sauraro, ko menene dalilin da ya sa 'yan Nijar suka juya Muhammadu Bazoum baya so koma suna goyon bayan Abdurrahman Tchiani wanda ya kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum? Za dai mu suma dai wannan ku bayyana mana irin naku ra'ayin, musamman ma idan 'yan Nijar ne ku, a sashen mu na comment, akan dalilin da ya sa kuka juya wa Muhammad Bazoum baya, alhalin kuma cewa ku ne dai kuka zaɓe shi. Sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar sun ce sun daƙile wani yunƙuri da hamɓararren shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum ya yi na tserewa daga ƙasar ta Nijar. Sun bayyana haka ne a wata sanarwa da suka karanta a gidan talabijin na ƙasar ranar Alhamis da Maraice. Bazoum yana tsare ne dai a hannun sojojin tun a lokacin da suka kifar da gwamnatinsa a ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 suke tsare da shi, kuma kazalika suka ƙi su ba shi dama ya shaƙi 'yanci, ma'ana ya ci gaba da yawo kamar yadda aka yi a ƙasar ta Gabon. Duk da cewa ƙasashen duniya sun yi ta kiranye-kiranye domin a sojojin su sake Bazoum, amma kuma sojojin suka nuna sam a lambaran ba za su taɓa sakin Muhammadu Bazoum ba, wanda dai har yanzu dai an gagar sanin dalilin da ya sa sojojin suka ƙi sakin Muhammadu Bazoum suka riƙe shi a hannunsa. Wasu dai suna ganin haka sakamakon ƙin rantaba hannu a takardar murabus ɗin da ya ƙi ne ya sa sojojin ba su sake shi ba, kuma kazalika da kuma irin yadda Faransa ke ci gaba da tusa kai wurin ganin ta ƙwato Bazoum. Suna ganin cewa tabbas idan suka saki Bazoum, Bazoum zai je ne ya haɗa kawuna da wasu ƙasashe domin ƙaddamarwa Nijar a farmata da yaƙi. Sai mai magana da yawun gwamnatin sojan ƙasar ta Nijar, Kanar Manjo Ahmadu Abdurrahmani, wanda ya bayyana jawabin da ya yi wa 'yan ƙasar, ya ce Bazoum da iyalansa da taimakon wasu jami'an tsaro sun kitsa tserewa ta hanyar tuƙa shi zuwa wajen birnin Yamai, babban birnin ƙasar, inda daga nan zai shiga jirgi mai saukar ungulu zuwa ƙasar ta Najeriya mai makwabtaka da ƙasar ta Nijar. Ya ƙara da cewa Bazoum ya yi ƙoƙarin tserewa da ƙarfe 3 na safiyar ranar Alhamis tare da iyalansa da masu dafa masu abinci biyu da kuma jami'an tsaro guda biyu. Matakin gaggawa da jami'an tsaro suka ɗauka ya sa sun iya daƙile yunƙurin wanda aka shirya shi don kawo ruɗani a ƙasarmu, kamar yadda Janar Manjo Abdurrahman ya bayyana. Sai dai ba a ji martanin daga ɓangaren hamɓararren shugaban Bazoum ba, wanda har yanzu ba a san inda aka kai shi ba bayan da ya yunƙurin tserewan. Juyin mulkin da aka yi a Nijar shine ne na biyar a yankin yammacin Afirka a cikin shekaru 3, kamar yadda aka hamɓarar da zababbun shugabanni a Mali da kuma Burkina Faso. Sojoji sun ce sun hamɓarar da Bazoum ne saboda ci gaba da ƙaruwar rashin tsaro da yi sanadiyar mutuwar dubban mutane a yankin, wanda sojoji suka ce za su iya magancewa fiye da gwamnatin fararen hula. 'Yan jam'iyyar Bazoum da iyalansa sun ce an yanke masa ruwa da wutar lantarki, abin da ya jawo Allah wadai da ƙasashen yammacin duniya da kuma tsofaffin ƙawayen Nijar ɗin, sakamakon irin yadda aka yi ta kiranye-kiranye domin a sako Bazoum ya shaƙi iskar 'yanci. Amma kuma sojojin sun yi kunnen uwar shegu, sun ce cewa sam a lambaran su fa ba za su taɓa iya sake Bazoum ba, da dai ba su bayyana wasu dalilai ba. Shi yasa dai masu sauraro muke so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na kuma a ƙarƙashin wannan rahoto, musamman ma idan da ƙasar ta Nijar kuke. Shin menene dalilin da yasa 'yan Nijar suka juya Muhammadu Bazoum baya, alhalin kuma su ne dai suka zaɓe shi yayin da suka bi dare da rana, zafi, inuwa, yunwa da ƙuna, suka bi layi suka dangwala masa ƙuri'a, yayin da ya samu ficewa ya zama shine ɗaiɗaya tilo wanda ya samu ƙuri'u masu mafi rinjaye a jamhuriyar Nijar. Da ƙarshe dai hukumar zaɓe ta sanar da shi a matsayinsa na shugaban ƙasa, kuma dubbannin al'umma a Nijar suka yi murna da maraba lale da samun kujerar da Bazoum ya na matsayin shugaban ƙasa. Sai dai kuma abin da yake ɗaure al'umma kai shine da kuma sojoji suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum, an ɗauka dubbannin 'yan Nijar dai za su yi bore ne da kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum, amma kuma sai aka ga saɓanin haka, yayin da dubbannin 'yan ƙasar suka fito suna nuna murna da kuma farin ciki game da jin daɗin kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum. Shine dai abin tambayar a nan shine, shin menene dalilin da ya sa 'yan Nijar suka juya Muhammadu Bazoum baya bayan da sojojin ƙasar suka kifar da gwamnatinsa? Idan 'yan Nijar ne dai masu sauraro, za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment domin al'ummar duniya su ƙaru, domin an dai baro su a cikin ruɗani. Tabbas dai har yanzu dai ƙungiyar ECOWAS dai suna kan bakansu na dawo da Bazoum kan karagar mulki. Haka zalika ita ma dai ƙasar ta Faransa Tana kan bakanta gurin ganin Bazoum ya dawo kan karagar mulki. Wataƙila ma hakan ne dai ya sa sojojin da suka hamɓarar da gwamnatin Bazoum ɗin suka ƙi sakinsa, sakamakon ya ƙi sanya hannu a takardar murabus. Kuma ana da yaƙinin cewa tunda ƙasashen duniya suna ganin Bazoum shine shugaban ƙasar Nijar, za su yi amfani da wannan daman domin ɗaukar mummunan matakai a ƙasar ta Nijar, ba kamar yadda aka yi a Congo ba. A Gabon nan take Ali Bongo ya sanya hannu a takardar murabus ya miƙa wa sojoji, daga bisani kuma ko sati bai a hannunsu ba suka sallame shi. Amma dai Muhammadu Bazoum dai har yanzu dai yana hannu, yayin da dai yunƙurin tserewa. Wasu dai gani suke suna yi Bazoum fatan alkhairi, ina ma a ce da ya tsere. Wasu kuma sun yi murna da kuma jin daɗi da suka ga an cafko Bazoum ɗin bai samu nasarar tserewa ba. Haka zalika dai masu sauraro, za dai mu so da ku ƙara bayyana mana kuma irin naku ra'ayoyin. Shin kuna farin cikin da Bazoum ya yunƙurin tserewa aka kamo shi, ko kuma a'a kuna baƙin ciki? Shin kuna so a ci gaba da tsare Bazoum a hannun jami'an tsaron ƙasar ta Nijar, ko kuma a'a kuna so a saki Bazoum ya shaki iskar 'yanci kamar yadda kowa yake shaƙa a jamhuriyar Nijar?